Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fashin Baƙi, shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, inda muke gayyato muku masu ruwa da tsaki daga fannoni daban-daban domin tattaunawa da su kan lamuran da suka shafi ƙasa. Sunana Surajo Iliyasu Surma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokin aikina
Shehu Abubakar Malami. Nake ma ɗaukakin masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan safiya.
Na'am, to a shirin Fashin Baƙi na wannan mako zai tattauna ne kan ainihin bunƙasa fannin noma ta hanyar samar da iri na zamani. Wannan shi ne maudu'in namu na yau. Domin kuma tattaunawa kan wannan muhimmin maudu'i, muna tare da Honorable Fatuhu Muhammad Daura, wanda shi ne shugaban hukumar samar da irin noma ta ƙasa. Honorable, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To Honorable, a taƙaice masu kallo da sauraron mu za su so su ji shin menene ainihin muhimmanci da kuma alfanu na kafa ita wannan hukuma, kuma wane buri take so ta cimma domin bunƙasa harkokin noma a Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, tambayar ka ai kamar ka ba da ma amsar ta, saboda kowane ɗan adam dai dole ya ci abinci. Kuma yau maganar nan da muke da kai, ma'aikatan nan tsakaninta da ƙasa Najeriya bambancin shekara 15.
Da kafa ta.
Da kafa ta. Yau ta cika shekara 50. Ta fara daga abin da ake kira wai seed unit, wato sashe na iri.
Na samar da iri.
Na samar da iri a Ibadan. Daga nan ta zo ta bunƙasa, aka maida ta kuma ofishin council na iri na ƙasa. To duk ƙasar da ka ga ta yi fice a noma, a harkar noma, to ka duba ma'aikatar irinta. Saboda shi iri a harkar ita noma gabaki ɗaya, agriculture kenan, shi yake ɗaukar kashi 50. Wannan ɗan mitsitsin abin da aka raina wa iri, shi ke ɗaukar kashi 50.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya a agriculture, noman gabaki ɗaya. Har Ministry of Agric ɗin menene aka ce zugudum, shi wannan irin Shi yake ɗaukar 50.
Irin, na'am.
Sauran 50 ɗin ne shi ne za ka raba wa sauran irrigation, mechanization, fishery, sauran dai gabaki ɗaya, poultry, komi ya shafi harkar noma suna raba wannan kashi 50 ɗin ne.
Haka.
To, ita wannan ma'aikata an bani jagoranta 27 ga watan Maris kenan ko, na shekara 2004. Yau dai ina ga kusan wata 6 kenan nake gurin. Kuma a tarihinta ni kaɗai ne ba masanin iri ba.
A kai.
Da aka ba Aka ba shugabancin.
Wanda aka taɓa ba shugabancin.
To, in taƙaice maka, ni ban ma taɓa sanin da ma'aikatan ba.
To.
Sai dai kawai daga sunana a wurin. Wato da na tsaya na yi bincike sai na ga, ah, to ai ga inda arzikin yake ma nan, an bari an lalata shi. Saboda duk wanda suka jagoranci gurin duka masana ne na harkar iri, sun kai wani ƙololuwa, wato sun taso daga ma'aikata ne, sama-sama suka hau. Amma tarnaƙin da suke da shi, su ma'aikatan gwamnati ne. Ba irinmu ba ne 'yan siyasa da za mu fita mu je mu ce kaza, mu ce kaza, mu ƙwato haƙƙin gurin kaza. Su sai abin da ministry ta musu, sai abin da perm sec ko director na agric na ƙarƙashin hukumar noma ya musu. To bambancin da suka samu yanzu kenan, sun ɗan samu sassaucin wannan dabaibayin. Saboda ni ɗan siyasa ne.
Kuma so nake nima in na gama wa'adina, in Allah ya yarda, in ci ga abin da ne a wurin, ga ci gaban da na kawo, ga canjin da na kawo.
Gaskiya ne.
A taƙaice kenan.
Ah, Honorable, ko kuma in ce Fatahu Muhammad.
Fatu.
Eh, Fatahu Muhammad, abin da nake so in ƙara tambaya a kai shine wannan hukuma taka mai albarka wacce take samar da iraruwan shuka, musamman na zamani wanda take bincike a kan shi. Shin me ya bambanta wannan hukuma taka da sauran hukumomi, musamman irin na abin wa'inda ake kiransu da IAR, wato Institute of Agric Research?
To, ɗan Jummai ne ɗan Juma. Bai yiwuwa su ci nasara sai da mu. Ba mu yiwuwa mu ci nasara sai da su. Bambancin mu da su shine mu masu yin doka ne. Regulators ne. Kamar ɗan sanda ne a harkar. Su kuma masu yin bincike ne, su wallafar, su jaddada. Duk muna da office, zonal offices, wato na sashe-sashe a ƙasar nan guda shida. Duk sashe idan ka je za ka ga mun sa office ɗinmu kusa da jami'ar da take da wannan institute ɗin na research. Kamar Zaria muna nan da shi a Shika. A Ibadan muna nan da shi a kusa da Ahmadu, haka Plateau. Gombe ne kawai bamu da shi, North East. Bamu da wannan ma'aikatar ta research ɗin da ba su kusa da Dole ne sai mun yi da su.
Ta bincike.
Su dafa mana, mu dafa musu. Su za su yi bincike, su fito da irin, su ingantar da shi. Wato akwai abin da ake kira breeder, wato shine tsatsan farko na iri, sai ya tafi mataki na biyu, foundation, sai kuma ya tafi wurin certified, shine ake ba manoma, shine ake yalwantawa. To su wa'innan su za su ƙirƙiro da wannan breeder ɗin, wannan baiwar idea ɗin, su fito da shi a take kenan. To bai yiwuwa ne aikin mu dole ya zama tare. Mu muna kula da ma'aikatar gabaki ɗaya, industry ɗin kenan, da kamfanonuwan, da tsakanin mutane da masu sana'ar irin, da irin da zai shigo. Dole ne sai mun gwada da irin da suka yi suka bamu, dole sai mun jarabta shi tukun mu yarda da shi. A taƙaice kenan, bambancin namu bai da yawa. Kawai su suna bincike ne, mu kuma masu sa ido ne.
Haka.
Na'am, to Honorable, ka yi magana cewa kusan watanni 6 kenan da kusan naɗa ka shugabancin ita wannan hukuma. To kenan za mu iya cewa naɗa ka a matsayin shugaban wannan hukuma ya zo daidai da ainihin muradi na ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na inganta harkokin noma, musamman ganin yadda aka ƙaddamar da kayan noma a watan wato na Yuni. Ya kake ganin cimma wannan manufa ta wannan gwamnati a ɓangaren bunƙasa harkokin noma a Najeriya?
To, na ɗaya dai ita jam'iyyar APC ita ke mulki yanzu, jam'iyyar mu.
Na'am.
Ina ga wannan ma'aikatar tamu, Seed Council, ina ga ita kaɗai ce aka furta ta a cikin manifesto na APC. Iri. Shi kanshi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi magana ya ce ka shuka itaciya don a ciyar da al'umma. Ɗaya kenan. Na biyu, na uku, abin da aka ƙaddamar a wannan lokacin a ma'aikatar tawa kenan kake magana ko?
Na'am, eh.
Wannan intervention ne na presidential mechanization, wato tallafi ne na ofishin shugaban ƙasa na harkar bunƙasa noma ta wurin kayan zamani. Wannan bai shafe ni ba. Saboda ni abin da ya shafi Fatu irin nan. Ni an kawo mun ajiya ne. Ajiya suka kawo mun.
To abin da bari mu koma baya, da yake dai na ga kafi mai da hankali kacokan akan irin samar da irin nan na zamani wanda za a ƙara samun bunƙasa harkokin noma yanda za a samar da abinci. Mu kalli cewa daga yankin da ka hito ko kuma a jihar Katsina. Idan muka ko kuma kafin in zo ga daidai wannan gaɓar, za mu kalli cewa ita damana a arewacin Najeriya ma gaba ɗayanta ba ta wuce kimanin watanni guda 6. A watannin mu ɗauka daga watan 6 zuwa ƙarshen wata na Disamba kenan na ƙarshen shekara. In ka ɗauko za ka ga wata 6 kenan gaba ɗaya. To amma mafi yawancin iraruwan da muke samu ko irin shuka da muke samu, kama daga misali Masara, dawa, gero da sauran makamantansu. Za ka ga cewa har yanzu, tunda ka yi ambata cewa wannan hukuma ta ɗauki kimanin kusan shekaru 50 da kafawa.
50 Daidai.
To za mu ga cewa har yanzu irin waɗannan irin da muke amfani da shi irin na tsohuwar ajiya ne wanda tun kafin a sami 'yancin kai ma da su ake amfani. Mu ɗauka cewa yanzu masarar da za mu amfani da ita a yankin Funtuwa, wato Karaduwa zone, za mu ga cewa ta sha bamban da abin da za ka shuka a garin Daura. A misali na gero ko na dawa ko na abin dawar da za ka shuka a Funtuwa, wata za ta ɗauki ruwan da za ta ɗauka ya sha bamban da wanda za ka shuka a garin Daura. A sakamakon ruwan sama da yake da bambanci a wannan yankin. To kawo yanzu kasancewar ku masu ruwa da tsaki da musamman da ka hito daga wannan yanki kuma da damar da Allah ya baka a kai. To ta wace hanya yanzu za ka iya bi wanda za ka saita ko kuma ka inganta ko ka samar da wasu irin waɗanda za su yi daidai da al'ummar wannan yanki, duk da muna samun ƙarancin ruwa, kuma wannan na wata shidan da muke yi, muke irin da muke na wata 6 ya kasance cewa ya zamanto an rage shi ya zama ƙasa da haka kafin amfanin gonanka ya zo.
Eh to, kaga zan koma baya tambayar da aka mun ɗazu ta bambancin tsakaninmu da Institute of Research kenan ko?
Research,
Eh, yawwa. To duk wannan abin da kake faɗi, su sai sun yi binciken. Sun fito da irin da zai yi a Karaduwa. Sun san irin. Sun san irin da zai yi a Osogbo. Sun san irin da zai yi a Port Harcourt. Ka fahimta? Tukun su sake shi. In suka sake shi, mu kuma za mu yi abin da ake kira trial, shekara 1, shekara 2 a wannan guraren. Mu ga yayi haka a wannan fannin kenan. Iri, duka manoma na ƙasar nan Najeriya a yau kashi 20 ne zuwa 40 kawai suke samun iri ingantacce cikin kashi 100. An yi ittifaƙi daga 20 ne zuwa 40, bai kai 45 ba da suke amfani da iri ingantaccen iri. Ka san akwai iri, akwai tsaba. Abin da muke amfani da shi tsaba ce.
Haka.
Kawai ka je kasuwa.
Amma sai ka ɗan yi ma masu kallo da saurare bambancin irin da tsabar ayyana.
Yau, ai shi ne zan maka.
Yawwa, to shi ne ka.
Manomi in ya tashi, ba kamar da ba, in ka koma baya nan da shekara 30, 40, za ka ga ma'aikatan noma ta kawo iri ƙaramar hukuma. Manomi zai je ya sayi iri ko a bashi.
Sai a bashi.
To wannan zamanin ya kau. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mutane ba su da wannan wayewar su bambanta irin. Yanzu in kana son iri a unguwarku, sai a ce ai ka je gidan Malam Ibrahim, shi ke da iri na gari. Wato wataƙila ya ɗauko shi ne gado tun daga iyaye.
Haka.
Abin da ake yi a da ɗin, in aka yi shuka, kamar aka shuka masara, wanda ta fara fitowa ita ce za a sa wa ido, sai a je a sa dutse a gurin. Ka fahimta? Wanda ta fara yin
Ta tsiro daga ƙasa ke ta yi alluran nan.
ta tsiro Yawwa, a cikin da aka fara shukar ita ce iri mai kyau.
Haka.
Sai a sa mata ido. Da ta girma sai a ɗauki ɗan jan ƙyalle sai a ɗaura mata. Sai ka ga kamar guda a cikin gona guda, sai ka ga kamar an samu irinsu kamar guda 20, 30. Sai a ɗan sa musu jan ƙyalle.
Alama.
Alama. Da sun yi suka nuna za a girbi, su ake cirewa, a musu a cire su, a musu ɗan kitso.
Eh, a ɗaure.
Sai a kai su kicin a rataye.
A rataye.
Wannan hayaƙin da kake ga yana dukan su, wato yana gyara su ne, yana busar da su ne don kar su lalace har damuna ta zo.
Haka.
A gargajiyance kenan. A zamanance yanzu kuma akwai irin shi shi ma haka. To shi dambu in yawa bai jin mai.
Gaskiya ne.
Kuma duk ƙasar da ta ci gaba, daga noma ta ci gaba. Dole ne gwamnatin tarayya sai ta tsaya ta canza lissafi. Kaga wannan research institute ɗin da kake magana? Ya kamata gwamnati ta musu abu, ta declare ma abin da ake kira state of emergency. A sa musu kuɗin da za su iya binciko mana iri ingantacce, babu su da kuɗi. Lillahi wa rasuli. Babu. Babu kuɗin da za a yi abin da ya kamata. In aka ce food security, food security.
Samar da wadataccen abinci.
Yawwa, ba wai a kawo shinkafa ba, a kawo taki, a kawo kaza shine, a'a. Sai an koma inda aka samu matsala iri. Daga nan Kowa a bashi haƙƙin shi yayi abin da yi. Yanzu bari in baka misali, shinkafa a Najeriya. Muna neman iri 2,880,000 da wani abu. Irin metric tons na irin shinkafa mu zama
Na irin shinkafa. Mun wadatu.
Mun wadatu da shinkafa har za mu iya fidda ta. Tan 2,789,000. Ta yaya za a same shi? A cikin budget ɗin kasafin kuɗi. Envelope budget ake yi, ministry ce ake. Babu. Matsalar da ake da shi ke. To yanzu zuwa na ni ɗan siyasa ne, ni zan gaya gwamnati ga inda ake da matsala. A gyara. Dole sai an koma tebur. Saboda so muke gobe mu gaya mutane ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, ga nasarar da muka ci. Yanzu wannan harkar banditry ɗin nan, kidnapping da ake da ɓarna da a North East ɗin nan da North West. Akwai dawar da duka tsawonta bai kai haka ba.
Har yanzu.
Dawar da in ta fito har ta gama Dwarf ake ce mata.
Irin ta.
Kai in ka shiga ba ta kawo ma ƙugu ba, da kaɗan za ta kai ƙugunka ko tumbinka. Ba irin tamu ba yanzu, har yanzu ba a nome ta ba. Tana nan zangargar ta taɓo sama, duk ciki suke ɓuya cikin duhun dawa.
Haka.
To yanzu tana nan. Wannan gwamnonin kamar Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Niger, irin ta ya kamata su samu irin su ce ga irin da za a yi amfani da shi a yankin.
Niger.
Ban mai iya ɓoyewa ce.
Komi za a gan shi.
Komai za ka gani. Na ce maka da ƙyar za ta kawo tumbinka. Kuma ka ga ɗiyanta kutub kutub masu albarka iri. Ido Iri.
Kuma kai gwanin ban sha'awa.
Akwai tsaba sosai.
Zan turo maka, zan turo muku irin ta. Ku gani. To amma mutanen mu ne ba su abin da ke damun su ba nan halin harkar su yake. An fi so dai a yi supplying tractor, a yi supplying taki. Abin da mu yake matsalar mu kenan. Ba a tsaya a yi abin da ya dace.
Na'am. To, Honorable, bari mu dawo kuma wani ɓangare a hukumance a daidai ita wannan gaba. Kamar yadda kai bayani, kusan ko shakka babu cewa ainihin Hausawa yadda suke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Ƙwarai.
Akwai fannoni da dama waɗanda za su inganta ma ita wannan hukuma taka na ganin cewa ta tabbata ta samu nasara kamar yadda ya dace. Ainihin to kowane ƙoƙari kuke da sauran waɗansu daga cikin hukumomi da kuma kamfanoni na aikin noma waɗanda suke zama da kansu, wato na ƙashin kansu, domin ganin cewa an inganta ita wannan harka ta noma, an zamanantar da shi, musamman a irin wannan lokaci? Saboda da yawa za ka ga cewa kamar yawanci wani irin ma da ake da shi yanzu na daɗin wanda aka gada da kaka da kakanni, za ka ga ko shi in ka shikka iri kamar yadda muke ji, to ya kamata a ce kuma bayan shekara ɗaya ko biyu ka canza, ba wai ka zaɓe wani mai ƙwari ba cikin shi ka je ka ce ka aje. Saboda wani ma sai an auna irin ƙasar da yanayin wurin kamin a tabbatar da irin nagartar shi da sauransu. Kuma da yawa za ka ga kamar mu noman mu yanzu har yanzu a Najeriya, musamman arewa inda na sani, noman mu har zuwa yanzu na gargajiya ne, wanda kuma hakan ba zai sa mu kai ga nasara na inda ake so ba na samar da wadataccen abinci. Wani ƙoƙari kuke a hukumance wajen ba gwamnati shawara na ganin cewa an kau daga irin wannan harkar noma ta gargajiya zuwa ta zamani, kama daga irin da ma noman kanshi?
Eh to, ka ga yanzu dai haɗin kai da kake magana ko kamfanoni ko kuma wurare Da hukumomi.
Hukumomi.
Na ga wancan satin akwai wanda suka zo daga Faransa, ƙungiyar OECD na duniya gabaki ɗaya. Ƙasashe 64 ne suke members, Najeriya ce ta 62, ta zama cikakkiyar member 22 ga watan Satumba 2022. A Afirka cikin ƙasashe 54, Najeriya ce ta 12. Cikin ƙasa 12 ce ke cikin wannan ƙungiya. Kaga muna ISTA, har ƙungiyar da ke testing laboratory ta duniya gabaki ɗaya. Muna Akwai UPOP wanda ta kare maka variety ɗinka, irin da ka fito da shi.
Wadda take gwaji.
Ni Ibrahim, for example, na ƙirƙiro da iri.
Naka na ƙashin kanka.
Za a kare maka shi saboda ka a sace maka baiwarka ko basirarka.
Fasaha.
A duniya waɗannan su ne manyan ƙungiyoyi guda uku, muna cikin Najeriya. In ka dawo gida, duk ƙungiyar da take da alaƙa da iri muna da shi alaƙa. Kaga kamar AGRA, JICA, duka su Bill Gates Foundation muna yi. Amma su suna zuwa da tsarin su ne saboda kuɗin su ne. Kuma mu 'yan sanda ne, regulators.
Ba za mu je mu ce a bamu ba. Kaga ai dan sanda ya bige yayi haka bakin titi, ka bashi naira 20, ai zagin shi za ka To kar ka zage ni, to ba zan ce ka bani ba.
Magana ta Gaskiya ne.
Amma in ka zo da irin ka, zan kawo kun tsarin mu na act ɗinmu, mu duba mu gani.
Kamar yadda doka ta
Kamar da doka ta ce, ba abin cuta ka kawo mana ba. To ba shi bane. An gwada, ga muna da laboratory. Za mu gwada mu gani, kuma za mu ba da lokaci ya mun shuka mun gani. Yayi shekara 1, shekara 2, shekara 3, ƙasar gurin ba abin da ya same ta, babu abin da ya samu komai komai. Kamar matsalar da ake samu yanzu. Kaga da ba za ka shuka masara ba, in ta yi fure ta yi ɗiya, kaga tsutsa ta zo ta yaɓe ta. Amma yanzu akwai wata fall out worm da ake cewa da menene. To irin wannan abubuwan ya kamata mutane su tsaya su tambayi kansu me yasa abubuwan nan ke faruwa. Yanzu in za ka yi shuka, ka shuka wake ko ka shuka masara ko ka shuka shinkafa, sai ka ajiye kuɗin feshi.
Gaskiya ne.
Da muna da shi?
A'a.
To me
Me yasa to?
A tambayar ka ne.
Eh, to ai mu kai za ka yi mu bayani tunda kai
Ai yanzu dama
A wannan kuma maudu'in wata rana ce.
ne masani a nan ɓangare.
Na ajiye muku wata sata ansa ce. Za a zo gabar. Ni zan faɗi.
To.
Ni dai ba yaron wani bane.
A ai
Kuma duk abin da zan yi a nan yau, na san gobe kiyama Ubangiji zai tara ni da ku da mutanen da suke saurari sun ta iya tambaye.
Wannan gaskiya ne.
Wasu abubuwan ne da in ba ka tsaya ba tsakaninka da Allah ka yi, za ka cuci kanka, ka cuci zuri'arka, ka cuci al'umma. A taƙaice kenan.
To yanzu duba da cewa akalla da bakinka ka ambata cewa a wannan hukuma rantsar da kai bai yi kimanin watanni 6 da suka gabata ba.
Wata
Wanda ka riski ko kuma ka shigo a daidai lokacin da damuna ke kankama a Najeriya ma, ba in ce arewacin Najeriya kaɗai ba. Na tabbatar da cewa lokacin da ka shiga ofishinka kana da wani kyakkyawan tsari wanda kake so ka fitar domin inganta wannan iri da kuma tallafa ma ɗaukakin manoman Najeriya yadda za a ƙara samar da abinci da abin sha da kuma yadda manoman su ma za su samu sauƙi. A kawo yanzu shigarka ofishinka, wani irin ta ina ka fara?
In gane ma gurin me yake nufi. Saboda ba harka ta bace. Sai da na tsaya na karanci gurin, na karanci kowane ofis me aikin shi, kowane darakta da yake jagoranta gurin sai da na gayyace shi muka zauna da shi aƙalla awa 2, awa 3, ya mun fashin baƙin gurin kuma ya bani a rubuce. Abin da na fahimta in ƙara bashi, in ce mai kawo mun kaza, kawo mun kaza. Sai da na yi kusan wata 2 ina wannan abu. Da na gama da wannan sai na fara kirawo kuma masu lura da zonal offices.
Shiyoyi.
Shiyoyi guda shida su ma haka. Kafin wannan lokacin na fahimci abin da na fahimta. Sai na duba na ga me matsalar gurin to da bai ci gaba ba har shekara kusan 50. Wallahi kawai rashin ba su kuɗi. Ba a ba su kuɗi. Saboda budget ɗinsu wanda na zo na samu, ni ban yi budget ba yanzu. Hawan feda ne. Da shekara ta 2025 kenan.
Da huɗu.
Da huɗu na shekara.
Da 25 an riga an yi.
An yi, eh.
Eh, shi ne dai, amma dai muna jiran na 26 ne. Saboda an riga an yi 2025 budget ai.
Haka yake.
Kuma it's already ya zama doka.
An aiwatar da shi.
Ya aiwatar da shi ne za a yi. Gabaki ɗayan shi 0.75% of total budget ɗin ma'aikatan noma, wanda bai kai 1% ba na ma'aikatan noma.
Bai kai kashi guda ba.
Bai kai kashi guda ba na ma'aikatan noma. To me za su yi? Me za su iya yi? Kuma wannan cikin wannan za a cire kuɗin ma'aikata. Muna da ma'aikata 564.
A duk ƙasar nan.
A ƙasar baki ɗaya kenan?
A ƙasar gabaki ɗaya. Akwai offices guda shida. A ciki ne akwai overhead, shi ne akwai personal cost. Duka bai kai 1.3 billion ba. To me za su yi? Kuma nan ne fa cibiyar noma. Kaga dole an kirawo kare sani. Kaga dole sai an koma baya.
Gaskiya ne.
Akwai biyu, akwai waiwaye kenan.
A'a.
Akwai gyara.
Akwai gyara.
Ƙwarai da gaske.
To da na tsaya sai na duba ga baki ɗaya shi budget ɗin Ministry of Agric ɗin. Sukutum. Ita ministry ɗin
Kankat.
Ma'aikatar gaba ɗaya.
Ta ɗauke kashi 80.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai. Duk wata ma'aikata da ke ƙarƙashin ministry ɗin suna raba kashi 20.
Agency, parastatal, commission, kashi 20 suke da. To na za a yi? Ita ministry a policy maker ce, yi zartarwa ne, amma ta kashe ta ɗauke kashi 80. To kaga ai kura da shan bugu gami da an san kuɗi kenan. To dole sai mun koma kan tebur, sai an gyara, tunda wannan gwamnatin ta Bola Tinubu ya fito ƙuruƙuru ya faɗi shi fa noma ne. To a taimake shi a gyara. In za a yi, a yi, in ba za a yi ba kuma to.
To zan so in ɗan ƙara koma kaɗan kafin ba abokin da muke gudanar da wannan shiri tare da shi ya yi tambaye shi, don na ga bakin shi na ta. Mu kalli arewacin Najeriya. A yau ba sai gobe, idan ana neman cewa ina ne yake samar da abincin Najeriya gaba ɗaya, kada a ce na yi son kai, na san cewa mafi yawanci arewacin Najeriya ke samar da su, saboda nan ke da shimfiɗaɗɗiyar ƙasar noma wanda za ka shuka mabambantan launuka na abinci baki ɗaya. Idan lillahi wahidin ya sanya ka ɗora wannan hukuma taka akan turba, to ta ina za ka ƙara inganta harkar noman nan da samar da iri, musamman a Najeriya da arewacin Najeriya inda ka fito?
An hau hanya ne. Ba yi sati biyu ba, shi shugaban ƙasa Najeriya Dr. Ahmed Bola Tinubu ya ba mu tallafi, wato ya yi amfani da wannan sashen na 42 sakin baka 1 da 2 na ba na hukumar da ta kafa wannan ma'aikata tawa. Wato inganta masana'antun iri yana cikin kundin tsarin mulkin ya ba mu tallafin naira biliyan 50.
Amma ni ma'aikatar taku.
Eh, amma ni gaya musu ne kafin alƙalami ne da saura.
To.
Ai kamar ka sa allura ne cikin ruwan bokiti. Ai ba ni ba zai ba.
Gaskiya ne.
Ma'aikatar ce. Ma'aikatar kuma ba wai mu gyara ta ba, a yi fenti, a yi supplying motoci, a so janareta, a yi kwaskwarima can, a fidda can, a fidda. Kamfanonin iri na ƙasa su za mu ba tallafi bashi, wato single digit, babu Ba ruwa.
ba ruwa.
In breeder kake, tashin farko na iri, in foundation kake, hawa na biyu, in kuma satisfy kake wanda kake yi ka kai wa ɗan kasuwa ya saya. Gashi nan daga naira 1 zuwa naira biliyan 5 ne shine Ya za ka yi ɗaukar naira 1 zuwa naira biliyan 5 daidai ƙarfinka, kuma sai mun ga me kake yi, kuma cikin wata 6 za ka maido kuɗin, mu sake juya su mu ba wasu.
Kowane mutum ɗaya.
Mu gani ka yauke cikin wata 6 muna ka ce za ka mana iri tan kaza, yi shi mu gani ga kuɗin. Sai ka bani collateral, ba zan ɗauki kuɗi ba ko kuma wani ya kira ni a waya ce ga kamfani na honorable, a'a, ka ɓata wa lokacin ka in nan za a ajiye shi kan tebur.
Wato keke da keke.
Aya.
Malam ya san gaskiya da gaskiya, a'a.
Zuru na cin zuru Sai da zuru zuru.
Gaskiya ne.
Akwai kamfanonuwa suna nan wanda sun sa dukiyarsu, duka suna da abubuwan nan, amma ba su da damar da za su matsa gaba. In aka ce za a yi harkar iri ko wani abu, wancan zai tura kamfanoni. Kai yanzu baka da kamfani, sai a baka, kai za ka je ka nemo mai kamfani, wato kura da shan bugu gami da ansan kuɗi. Abin da ake kenan. Ko ni abin da ba zan ɗauka ba kenan. A'a, ni na yanzu haka in na buɗe system ɗina, ina da kamfanonuwa 634 da na wa rajista, kuma hawa uku ne. Akwai masu yin breeder, akwai masu yin satisfy, akwai masu yin, na san capacity ɗin wannan, na san wannan, na san wannan shekara kaza bai biya ba, license ɗin shi bai yi renewal ba, na san wannan is active. Na san wannan ga abin da yake yi, na san ina gani. In ka tura application ɗin zan duba ne. In ka cancanta, ko na san ka ko ban san ka ba, ba ruwa.
To ina ga honorable, wata tambaya da zan so in maka, sai dai ina ga sai mun dawo hutun takaitaccen rabin lokaci ka bani ansar ta, shine za ka ga cewa duba da irin wannan namijin ƙoƙarin da kuke da kuma gwamnati da suke daga kowane mataki, wani babban abin da ke cima ainihin irin wannan ƙoƙari tuwo a ƙwarya shine rashin ilmantar da su Manoma, musamman daga tushe. Wane ƙoƙari kuke wajen ganin cewa an ilmantar da su domin samun nasara? Sai dai za ka ba mu wannan amsa ne a daidai lokacin da muka dawo hutun taƙaitaccen rabin lokaci. Jama'a, idan yanzu kuke tare da mu, muna nan ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne kan bunƙasa fannin noma ta hanyar samar da iri na zamani. Baƙon namu kuma shine Honorable Fatuhu Muhammad Daura, shugaban hukumar samar da irin noma ta ƙasa. A nan nake cewa a dakace mu, muna nan dawowa.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
To jama'a, barkamu da dawowa. Idan yanzu kuke tare da mu, muna nan ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Kuma muna tattaunawa ne kan bunƙasa fannin noma ta hanyar samar da iri na zamani, inda muke tattaunawa da shugaban hukumar samar da irin noma ta ƙasa, wato Honorable Fatuhu Muhammad Daura. A daidai irin wannan gaɓa mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo su ba da tasu gudunmawa ko kuma su yi tambaya kan batu. Sai dai kamar koyaushe muna kira ga dukkan wanda zai kira ya yi magana kan maudu'in da muke tattaunawa a kai, kana kuma ya nesa da akwatin talabijin ɗin shi ko ya rage sautin, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi. Lambar wayar da za a tuntuɓe mu a kanta ita ce 08060141735. Zan maimaita: 08060141735, wato 080 60 14 17 35. Honorable, gabanin mu fara amsa kiran waya, kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci, na yi maka tambaya ne kan wane ƙoƙari kuke na ainihin ilmantarwa tare da faɗakar da manoma kan ainihin yin amfani da shi irin wannan Na yawa na zamani.
Iri ingantacce. To, akwai abin da aka kawo yanzu, shine kamar ko a ƙasashen waje sun riga sun ba mu wannan yabon. Wato ana kiran abin seed codex. Wato inda ka san in ka je chemist ka sai magani, kake scratching wannan
Wannan ka gane ingancin shi, an wannan hukumar ingancin abinci magunguna ta duniya.
To yanzu duk irin da ka gani da bai da wannan To jabin tsaba ce aka ɗinke maka aka baka.
Wato dole sai da wannan tambarin.
Yawwa, in ka saya.
A cikin ɗan buhun yake.
Eh, a jikin buhun yake. Dole ne sai ka gan shi. Kala uku ne: akwai na breeder ɗin, akwai na foundation, amma wanda aka fi sani na manoma da suke amfani da shi a fili, a noma, a gona. Dole za ka ga wannan tambarin namu na NASS, ma'aikatanmu, kuma za ka gan shi. In ka goge nambar, in ka tura a waya, za a turo maka saƙo wanne kamfani ya shi, yaushe aka yi shi.
Na'am, wanda za ka tabbatar da cewa sahihi ne.
ga wanda ya yi shi, ingantacce ne.
Ga wani Kira nan mun fara samu. Assalamu alaikum.
A kwana.
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Na bugo ne in faɗi ra'ayina akan wannan shirin da ake yi.
To alhamdulillah, muna sauraron ka, amma da wa muke magana tukunna?
Muna magana da Usman Abubakar.
To Usman Abubakar, barka da kasancewa, me gudunmuwarka?
Gudunmawar da zan bada shi ne, ko kuma in ce tambaya ce ma dai zai.
To.
Shi bako na musamman wanda ake tattaunawa da shi.
Muna jin ka, yi magana kai tsaye. Yi magana.
Je kai tsaye.
Ci gaba.
Yawa, bako na musamman wanda ake tattaunawa da shi, a Malam Fatihu kenan.
Barka ka dai.
Muna ganin gudunmawar shi musamman sadda yana dan a majalisa akan abubuwa da suka shafi al'umma sosai da sosai. To kwana biyu ma dai da kuma ba mu ganin shi a majalisa, ko shi ma dai yanzu bai ba da gudunmawar ne akan abubuwan da suka shafi al'umma?
Ina ga kila kai baka Malam Abubakar Usman, baka bibiyar shirin, tun da yanzu da kila ka saurare mu tun farko zaka ji cewa yanzu ai shi ba ɗan majalisa bane ba, shi shugaban hukumar samar da iri ce ta ƙasa.
Ko kuma a'a, mu sani ba.
Kuma dama kamar yadda muka kira, batun da muke so a yi magana a kai shine na shi maudu'in da muke tattaunawa.
A fannin noma.
A fannin, yawa. Shi hukumar da yake shugabanta kenan yanzu, ba ɗan majalisa ba ne.
Ok, to a yanzu ma ai akwai gudunmawar da zai iya ba al'umma sosai, musamman wannan abin da aka ce abin da ya shafi noma. Kuma mu yanzu a Najeriya daman gashi ana magana akan sabon dabaru na noma na zamani wanda ya kamata a ce mutane sun karɓa.
Na, yi magana, yi magana, saboda ka bai wasu dama.
Menene hukumar za ta iya, wani irin gudunmawa hukumar za ta iya bada wajen haɓaka noma a cikin ƙasa?
Yawa to.
Musamman yanzu a wannan zamani da ake ciki.
Yawa Muhammad Abubakar.
Usman.
Usman Abubakar. To honorable zai baka ansa. Mun gode.
To na gode, na gode, kuma muna mai fata alheri.
To alhamdulillah.
To, Malam Abubakar, ina ga shi ma yana cikin mutanen da suke cewa Fatu dawo dawo ke. Wato yan constituency sun yi missing ɗina a majalisa kenan. To haka Allah ya so, kuma shi daman ita rayuwa haka take.
Gaskiya.
Sai baka guri za a sa amfanin ka.
Haka yake.
Abin da yake magana ai mun yi nisa da wannan. Kuma ni tun da na zo gurin aka bani wannan mukamin ma, da ina tunani ma zan zo na sake takara wallahi, saboda abubuwan da na gani da kuma gudunmuwar da na ga dole ne Dole ne in tsaya tsayin daka.
ka bada.
Na ce ma takarar ma 2027 in Allah ya bamu da lafiya bani zan tsaya sai na ga abin da turo buzu ne. Ya kwantar da hankalin shi, in Allah ya duniya da manzon Allah za a ga canji.
Allah ya so haka.
Sai dai dambu ne in ya bai shan mai.
Kuma sai mun gyara zukatanmu, don mutanen namu akwai ɓata gari. Wallahi yanzu haka ina da report, report, report a office ɗina, mutanenmu za su je su ɗauki tsaba su je su saida mutane su ce taki, su ce
Irin ya billahi. Kaga cuta ce ba ta ba.
Kuma in aka kama ka aka ce za a hukuntar da kai kuma Ba yi ba daidai ba.
Baka ce ba ma daidai.
Muna nan muna tsefewa, muna gyarawa, muna nan hankali, ruwa tafi sannu. Insha Allah za a ga nasara. Kuma yanzu wannan tsarin da shugaban ƙasa ya bamu wannan damar, yanzu ake jin ma ma'aikatar na numfashi. Ai da ba a san ta ba.
Da gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma ni na ɗau niyya kowane ne fa kan wannan ma'aikatar za mu yi fito na fito da shi. To ni na sa kaina. Ni dai ba yaron wani ba.
Wato sai ka ɗora ta akan kan turbar da ya kamata.
Ai a kayya. Eh. Ya san mutum a san cinikin shi.
Wannan gaskiya ne.
Ta yi daidai, ta yi daidai. Saboda ta amfani ɗiyanmu, jikokinmu. An bar ma baya. Kuma ita arewacin Najeriya da ake mata kirari na gurin noma. Gwamnoninmu ya kamata fa su juya. Duk wannan palliative ɗin da ake yi da menene duk ba shi ba ne mafita fa. Kaga noman nan? Wallahi su koma. Su koma irin nan su samu ingantaccen iri su fidda kuɗi, suna da kuɗi. Shugaban ƙasa ya ba su kuɗi. Babu gwamnan da zai ce wani bai da kuɗi. Shugaban ƙasa ya ba su wadatattun kuɗi. Inda ka san CBN haka kowane gwamna yake.
Yanzu.
Eh. Jib yake da kuɗi. Ba ruwan shi da bashi. Ya so iri ingantacce ya kai wa manoma, talaka wanda yake ƙauyen ƙayo yana nan zaune ƙofar gida yana jira damuna ta yi, ya ɗaura akuya yana kallon ta. Da damuna ta yi ya kai ta kasuwa ya sayar, ya so iri tsaba zai so bawan Allah a kasuwa mai kyau ƙulu-ƙulu, ya so ɗan takin shi buhu ɗaya ko biyu, ya so maganin feshi ya zo sa ƙarƙashin gado da ɓoye. Su ya kamata a kai wa iri ingantacce. In yana samun dame 10, akwai irin da zai samu dame 20, 25, har sau uku zai ninka, kuma ba zai mai feshi ba.
Sai ninka.
Da zai magana feshi da
Ah, Honorable, dir dai ga wani kira nan mun ƙara samu, bari mu amsa wannan. Assalamu alaikum.
Ina riƙe da ma'aikatan NTA Hausa.
To, da wa muke magana tukunna?
Sunana Ishaya Leko daga jihar Kaduna State.
To, barka da shigowa wannan shiri. Me gudunmuwarka?
To, ina ga da babban bako.
Sannu Isha.
Sannan ina da tambaya da nake so yi ma babban bako. Muna magana kan irin da ake shuki. Nakan je wani lokaci ne ma iri sai a ce mun, wasu su ban shawara su ce a'a, karan je in siya iri da ake sayarwa, wai in nema second generation. To ba sai da zan sa shi a Hausance ba. A ce sai su ce mun wai first generation, wai second generation ya sai first generation. Wai first generation shine wanda zan je in siya da an sa a buhu in siya a shago in zo in shuka. Wai karin siya shi, wai gara in bari na siya an shuka, in ya je shekara na biyu wai sai in doka wannan shuka, wai ya fi yi fiye da first generation. So da Allah ina son ka in ji wane ne gaske a cikin wannan, first generation ne ya fi ko kuwa second generation ne ya fi ba da yaya? Na gode, sada bako zai kuma Allah ya kai shi lafiya.
To, amin, muna godiya.
To, Honorable, ka ji shi wannan.
Na ji daɗin tambayar ka. Irin wannan tambayar ce muke so. Kafin mu yarje iri ya shiga kasuwa, sai mun gwada shi sau uku. Shekara 2 ko sau uku. A nan ma'aikatar tawa da ke Shadda gaba da Gwagwalada. Muna da fili. Sai mun jarabta shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, mun ga ingancin shi. Mun ga duk abin da aka ce nashi haka ne. Hekta ɗaya nawa zai baka irin?
Yabanyar da za a samu.
Yabanyar da zai baka. Haka ne ka faɗi, tsawon haka ne, kaburin haka ne, ɗiyan haka suke. Malam Ishaya, kawai in zaka sai irin ka, kana da kuɗin ka, ka sai iri ingantacce, ba wani first generation, ba wani second generation. Kawai ka san shayi, ka san akwai abin da ake kira firar teburin mai shayi. Sai mutum ya kwashi shayi da indomi da biredi kawai sai abu ya gara mai ya faɗi. Saboda na ɗaya dai shi dai ba masanin abun ba ne, ba ƙwararre ba ne. Duk irin da za ka ga an sa mai certified, wato ingantacce, an sa mai wannan tag ɗin, wannan ɗan scratch ɗin, to ka je ka shuka abinka, ka bi ka'idar da aka faɗi kawai.
Gaba gadi.
Gaba gadi. Kan gaban ka ya faɗi, ka je ka yi abinka. Saboda ai ana wani zamani ne na kowa so ke sayar da hajar shi.
So ka dona kunnenka, ka bi abin da doka kawai ka gani a rubuce. Wannan akwai Shi ya san da ake saida su.
Bi ƙa'idoji.
Akwai kamfanonuwan da suke saida irin, mun ba su license, da kuma suna da vendors, wato masu musu talla na irin. Kuma dole sai ka ga wannan scratch, wannan codex ɗin za ka gani a jiki. In babu, to jabu ne.
Honorable, tambayar da nake so in yi kafin Isha ya kira mu. Mu ɗauka cewa yanzu kai ka jajirce, ka miƙe ka'in da na'in, kana ba da gudunmuwarka na ganin cewa ka inganta iri, kuma an tabbatar da cewa an samar da irin ga manoma, kuma manoma sun gane muhimmancin shi, wanda in sun shuka zai kasance hatta takin da za su yi amfani da shi zai ragu. Na tabbatar shi ne irin ƙudurinka wanda kuma kake so ka kawo. A tambayar da nake so in yi nan gurin, bayan duk ka gama wannan hoɓɓasan na ganin cewa ka yi haka, sai abin nan ya shiga kasuwa, sai mafi yawancin waɗanda za su siya ai ba a birnin tarayya Abuja suke ba. Zai kasance cewa suna jihohi ne. Sai gwamnonin jihohi ya kasance cewa ba su ba ku haɗin kai da goyon baya waɗanda za ku kai ga waɗanda ya cancanta ku kai a gare su. To ta wace hanya za ka fara abu?
A'a, ni ba ruwanmu da wannan. Mu mun riga mun yi doka ce ta mu. Yanda ta yi ta haka doka ta yi. A jihar nan 36 muna da certified officers, muna da seed inspectors. Kowace jiha, akwai jihar da muna da ma'aikata sun kai biyar a cikin hukumomin jiha suna tare da su. Mu ba mu muke sai da iri ba, ba ruwanmu da sai da iri. Babu, a'a, ba ka samun iri a hannun mu. Amma duk irin da ke Najeriya na san shi, duk wanda ya shi na san shi, duk yaushe aka sake shi na san shi, kuma na san nawa ne za ka sake a kasuwa. Wato an kamar an yi sublending, an ba alfarma ga su kamfanoni su yi kasuwancin su sayar, su yi su sayar. Mu muna lura da su, muna duba yadda suke yin irin, muna duba shi, muna tabbatar da ingantacce ne, ya inganta, to ku je ku sayar. Amma mu ba mu iri.
Na'am. To Honorable, ba ku iri, amma yawanci na san cewa kamar yadda muke gani a kafafen sadarwa na zamani, za ka ga akwai wasu ƙasashe wanda ma za ka ga ƙasashen ba su samun ruwan sama ko ba su da ainihin ƙasa ta hilin noma. Amma su kan yi amfani da hanyoyin noma na zamani wanda za ka ga a cikin gidan shi zai yi shuka ko bayan gida, amma sai ka ga irin yabanyar da za a samu da sauransu, abin ya wuce misali. Shin a kwanukan baya ka yi tafiya zuwa ƙasar Indiya, za mu so mu ji shin wane irin abubuwa ne ka gano, kuma waɗanne dabaru kake amfani da su, duba da irin yadda wasu ƙasashe sun ci gaba fiye da mu, wajen tabbatar da cewa mun ma mun yi amfani da irin waɗannan damammakin nan domin samun nasara?
To kai ma ka yi magana cewa ƙasashe sun ci gaba sun bar mu. Magana farko ke.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Zuwa na India, wato na je African Indian Seed Summit na harkan Iri tsakanin India da ƙasar Afirka.
iri. Yawwa.
Su India suna gani nan da shekaru masu zuwa za su fi kowa yawa a duniya. Kuma Afirka su ne mutanen da suke ga za su iya haɗa kai da su don su ciyar da kansu, su ciyar da duniya. To na ga abubuwa, na ga ci gaba kamar yadda kake faɗi. Na ga iri kala-kala.
Wani kira nan mun samu. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Da wa muke magana?
Sunana Mustapha Ibrahim daga nan Hadejia.
To Mustapha Ibrahim, barka da kasancewa a daga a wannan shiri. Me gudunmuwarka?
Gudunmawa ta shine ina so in yi tambaya ne akan wannan program da ake yi.
To.
Akwai abubuwa da suke faruwa wanda ake noma mutunci yanzu. Kamar irin su gauta haka, su dabino da sauran abubuwan shirin na haka. Mafi akasari za ga ana barbarar daga wasu wurare, ana zuwa ana ɗan noma su da sauransu. To shine nake so in tambaya in mu mai girma honorable wace irin gudunmawa zai iya kawo mana akan wannan abubuwan don mu samu mu ci gaba nan wuraren nan.
To Honorable zai baka ansa, Mustapha.
Na fahimce shi, yana magana iri na irin gauta.
Na gauta, su dabino wanda ake ma aure
dabino da ake
wanda ake
kenan.
Aure.
Wanda ake ma aure.
yi da wuri.
Yake yi da Mu sai an shuka shekara 30, an ce ka shuka baka ci, sai dai jikan ka ci.
Maimakon ka ga mu da dabino mu za a ce in ka shuka, baka ma ci, Yawwa, ƙwarai da gaske.
Kirarin da ake mai kenan. Akwai wanda in ka shuka cikin shekara ɗaya yayi.
Haka yi.
Hybrid kenan yake magana, shine ai zai ja ka har zuwa irin wannan GMO ɗin da ake magana da menene na zamani. Fi sabilillahi, wallahi muna ta ƙoƙari. Ka san shi yanzu ma muna ta fafutukar tukun ma mu ciyar da kanmu. Mu noma ma abin da za mu ci.
Za mu wadata.
Duk wannan fitinar da ake, wallahi kawai rashin tuwo ne. Wallahi in mutum zai ci ya ƙoshi, wallahi tallahi na ruwan da wani tashin hankali.
Duk ka manta da
Shi na ruwanka da wani abu, cin ka ɗiyanka sun ci sun ƙoshi, ka ci ka ƙoshi, kana da abinci ingantacce, na ruwanka da fitina, na ruwanka da wani.
Wato har tunaninka sai ya
Sai ya canza mana. Duk wannan shashanci, wannan banditry, wani kidnapping, wani mai duk yunwa ce kawai, fatara ce kawai. Abincin ya wadata ka gani in mutum zai mutu. Ina ruwanka da wani. So wannan magana da yawa yana cikin abubuwan da muke, akwai abubuwa da yawa da sun ɓace kamar su taura, su faru, duk muna magana su yanzu. Mu gani ya zami su kalwa, you know?
Ɗorawa kenan.
Eh, akwai lokacin da naje India, duk wannan itatuwan na gansa can. Taura da kake gani da su faru da su menene, duk suna da shi.
Kanya.
Da kanya da magarya. Mu yanzu sun ɓace, mutum datsewa yake. Indiyan nan da naje, itaciya ba su sare ta Indiya. Ko kan titi ta zo sai a juya a barta. Ka gani?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Suna na Abba Aliyu daga nan Katsina.
To Aliyu, barka da kasancewa da kai a wannan shiri. Menene gudunmuwarka?
Alhamdulillah, gaskiya to na ji daɗin program, musamman yadda wani yake bayani sala sala a natse a tsanake. Abin da dama zan taba ba sani ba, to dama ko can a jami'a dama harkar noma ya karanta, ko kuma yau da gobe ce ta sa ya yi wannan kwarya da kuma yadda yake shiga fage daban-daban yake wannan bayani ɗaya bayan ɗaya.
Haka.
Muna mashi fatan alkhairi, kuma muna so dai mu samu ci gaba ta fuska wannan noma, musamman duk ƙasashe irin su Thailand, su India, su Korea, duk inda suka ci gaba yanzu a duniya noma ne na zamani. To muna fatan wannan ƙoƙarin da ke zama da mu ma Najeriya mun shiga wannan sau. Muna fatan alkhairi.
To muna godiya.
Insha Allahu muna kan wannan hanya. Kuma ni ba noma na karanta ba, siyasa na karanta.
To.
Amma ya gani na bige a nan.
Ya ce kana bayani sala To.
Zalla zalla. Wallahi kawai ra'ayin ne yake da shi, kawai ya dawo nan gurin. To zan dan matsa kan wannan maganar da kake yi. Ka ce dan tado ni kaɗan tambayar da kai ta ƙarshe.
Wace magana kai tambaya akan yanayin yadda ci gaban da ya iske akan noma musamman
A India, ya isa.
Yau yau ziyarar da ka kai ba ƙwarai da
lokacin da ya je ƙasashen
kafin wayannan
gaske, yes, gaskiya haka ne.
kafin waya
To zan fito da wani abu da mutane wasu za su ga Yes, Seed Summit a India da muka je.
Ya ce kun je wani Seed Summit.
Ribar da nasarori da abubuwan da na gani da ci gaba. Ba ana magana wani GMO bane yanzu ake ta wani propaganda a waya. Su sun wuce wannan. Sun wuce wannan stage ɗin a India. Yanzu suna genetic menene suke kiran abu. Yanzu iri namiji guda sai a ajiye mai iri mata kamar guda bakwai, a ga me zai samu, me zai samu, wancan irin wancan ga usulin kakanta can. Da ka gane kamar mutum, iri mutum yanda ka san ana tsatsonka. Yanzu su abin da suke sun wuce wannan GMO din da ake ta wani surutu, ana ta cewa wai za ta lalata me, za ta lalata me, wa ta lalata?
Yadda mutum yake haihuwa.
Kana cin kwai?
Ina ci.
Kana cin kaza agric?
Ƙwarai kuwa.
A to ita kazar zakara ya hauta sai kwanka ci, ba genetic feed bane?
Haka ne.
Kazar da kake ci sati nawa kan kata?
Ba ta wuce sati 4 ba ko 5.
Shida. To is it not genetic modified feed? Diabetic insulin ba genetic modified bane? Antibiotics gabaki ɗaya ba genetic bane? To ne za ku ce mana masara wai wani GMO? To mutane su duba su gani. Ita wannan masarar ka shuka ta baka mata feshi, ba tsutsa ba ta isa ta ci ta ba dan kan ta. Tsutsa. Ƙwaro bai sai lalata ta ba. To me yasa?
Hata hata tsakanin su.
Yawwa! To su kuma in ce irin namu na masara ya kawo musu feshi so shida, to sai ku ba kanku ansa. Sai ku ga ta ina fitina ta fito. Ni dai ba kasuwanci zan musu. Amma aka kai gaba zan kalli mutum gaya.
Gaskiya ne.
To irin wannan yadda ka ambata haka cewa Eh?
Ina da lokaci, Shehu. Duba da lokaci.
To
Muna da ƙasa da minti 5, ina ga sai kai mashi tambayar ƙarshe dai.
To shi kenan. To tunda muna da ƙarancin lokaci, gashi a honorable da ya cinye abin da ya cinye time ɗin.
Ga kuma wasu tambayoyi da dama
Ga kuma tambayoyi rututu ma wanda ba su abin ba. A honorable, mu kalli cewa ala kulli halin Najeriya nan muke kallo gaba.
A gurguje, Shehu, saboda
Najeriya muke kallo a gabanmu, yadda za mu bunƙasa harkar noma mu samar da abinci. A ya za ka kwatanta ƙasashen da ka fita, ka kalli yadda suke noma da kuma mu Najeriya yadda muke noma, menene hanyar da za mu kasance cewa mun yi kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashen da suka samu nasara akan harkar noma da samar da abinci a ƙasa baki ɗaya?
Dole ne duka daga local government zuwa state government da ita federal duka ta canza, sai ta cire budget ɗinta kashi 30 ya koma ga noma. An bar mu a baya baya faffaf can baya. In kama abin kunya ne ma ka je wasu guraren noman nasu, ka ga yadda muke suka ci gaba. Yanzu akwai wani kamfani yana nan a Jigawa, sun kawo wani irin shinkafa, suna testing ɗinta. Yanzu muna nan muna magana mu ga an yi releasing ɗinta, mu ga gwamnati ta shigo ta saya ta ba talaka. Ruwa kashi 30 take so, rashin ruwa za ta iya surviving kashi 70. Shinkafa ce. Kuma in ka shuka ta ta fito, ka girbe ta, in ka samu kamar kadada a kadada ka samu tan kaza, in ka bar ta za ta yi rotting, kana mata ban ruwa, za ta ƙara tsiro, za ka samu rabin wancan abin da ka samu.
Wannan abin da ka yanke, na'am.
Kuma ba wani GMO ba, wani hybrid wanda ake ta maganganu ba. Tana nan a Jigawa.
Honorable Fato, akwai maganganu da dama a bakin ka, sai dai lokaci ba zai ba mu dama ba. Muna fata dai wani lokaci za mu gayyato ka domin ka sake ci gaba da yi ma al'umma bayani duba da irin muhimmancin wannan ainihin ƙoƙari da kake na tabbatar da inganta ita wannan hukuma da ma samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na godiya ni ma.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, duka a nan muka kawo ƙarshen shirin fashin baƙi na wannan makon. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na jagoranci shirin, Suraj Ila Surma, da kuma
Ni Shehu Abubakar nake masu kallo da saurare cewa mu haɗa a wani makon idan lillahi wahidin ya kai mu.